Fa da zafi zafinta a halin yanzu wasu mutane sun wuce sahun gaba da cewa fa a lalle sai an hukunta wannan sojan AM Yarima da sunan cewa ya saba dokar ƙasa. Ba iyaka na ka tsaya ba, a halin yanzu rikici ne ke shirin ɓallewa tsakanin rundunar 'yan sanda ta Najeriya da kuma rundunar soji ta Najeriya. Kuma duk dai akan wannan kes ɗin da ya faru da Wike da wannan soja. Idan ba ku manta ba, ai minista Wike ya tafi da ɗan sanda wajen wanda har AM Yarima ya daka wannan ɗan sandan tsawa ya ce masa shi ni senior ka. To wannan magana ta ɓata Inspector General of Police farai. A inda yake cewa magana ta gaskiya fa, defense wato sojan ƙasa ba shine first line of defense ba. Director yana so ya ce fa wajen da aka ajiye wannan sojan ba wajen zaman sa ba. Ta ɓangaren rundunar soji na ƙasa su ma fa suka posting kai suka ce cikin karamci muke bautawa Najeriya. Unshaken, unbent and unbroken. Ba za a girgiza mu ba, ba za a tankwasa mu ba, kuma ba za a karya mu. Kan taƙaice muku, defense minister da Matawalle fa sun fito ƙarar sun ce fa ba abin da ya shafi AM Yarima domin shi oda aka bashi. To su kuma ta ɓangaren mutane da ke shirin kakaba masa laifi, mai suke tuhumar sa da shi? Na farko suka ce fa shi soja an yi shi domin ya bauta ƙasa, ba wai ya bauta wa private abubuwa. Dan kana faɗa da minista akan filin ka bayan nufin zaka ajiye soja a wajen. Shi soja kamata a ce kare 'yan ƙasa, ya bauta wa ƙasa, ba wai ya bauta wa wani ba da kuma kayayyakin aikinsa. Yana suka cewa ba ko ba a hukunta shi ba, za a hukunta wanda ya bashi wannan umarni ya zo ya tsaya a wannan waje domin ya ci zarafin Najeriya. Sai na biyu wanda wani senior advocate of Nigeria ne ya faɗa fa, yake cewa a dokance a kuma ka'idan Najeriya fa wannan sojan ba shi da hurumin ya tsaya akan wani fili ko kuma civil matter, balle har ya hana minista zuwa wajen da hurumin minista ne. Idan aka kalli wannan abin ta ɓangaren doka, a ra'ayin shi ma babban laifi ne. Ni da gaskiya ba na son a hukunta shi saboda na farko ni yadda ya tsaya akan aikin nan sa gaskiya burge. Domin minista Wike ake magana, ya tsaya akan kafar shi, he stood on his feet, ya bada ansa. Da haka ko menene mu dai kada a hukunta mana shi. A halin yanzu dai ana ci ana bincike akan wannan gona a tabbatar da sayanci ko ba sayancin ta ba. Ko binciken ne ma yasa a halin yanzu Wike ya sa ka a ruguje wannan fili ko a taba shi. To in dai har wannan binciken nuna cewa fa Wike bai da gaskiya fa, to kun ga kenan AM Yarima yana kan gaskiya. Idan kuma ya tabbata wannan filin ba kan gaskiya aka mallake shi, to kun ga kenan za ta iya yiwa da babban matsala wanda Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru daga nan. Da haka Allah ya je da mu alheri, amma kamar yadda aka saba kada ku yi nisa, idan abu sabi ya fito zan sanar da ku. Allah samu dace. Yan Najeriya ba za ku kashe ni ba. Wayan haɗa AI ne fa. Ya ka dukan ya ƙare. Duk suka gudu suka bar shi. Shi ma da ya gaba sai ya gudu. Wani babban tambayar da kowa ke shine boy, me yasa 'yan Najeriya gaba ɗaya suka haɗe suka juya Wike baya ne, ko in ce suke murna akan abin da ya samu Wike? Wal dalilin baya wuce ɗaya zuwa biyu. Na farko wasu mazauna Abuja sun ce fa a garin Abuja Wike ya hana sakat, ya ƙwace filin wane, gobe ka saka wancan doka. Su ƙara cewa yana da girma da ƙafafa da kuma musguna wa 'yan gari. Na biyu suka ce a wannan kes ɗin fakiri da muzu muna gani shi ya fara zagin wannan ofisa. Ya fara ci masa zarafi, shi kuma ofisan ya gaba zai ɗauka ba ya bashi ansa. Dama aka ce idan baba bai ji kunya hawa doki ba, doki bai ji kunya tutsu ya jefo shi ƙasa ba. Haka magana take koyaya. Sai na gaba wasu na ganin da cewa fa ko ƙwace filayen da ake yi fa ba filin ko ake kwacewa ba, filin wanda baya shi da su suke kwacewa. Domin ko wannan kisan nasu da ya faru da shi da YM Yarima fa, sai da ya turo mutanensa su zo a yi ruguje filin fa, sai wannan soja ya hana shi, shi ne ce bara ya zo da kansa. Ta ɓangaren YM Yarima ko kuma ya rage muku suna cewa fa dole sai an hukunta shi domin yayi laifi, ba wai aikin soja ba ne ya je ya tsaya gadin filin wasu. Suka ce ko da ba a hukunta YM Yarima fa, za a hukunta wanda ya bashi umarni ya zo ya tsaya a gaban wannan fili. Kuma wani ra'ayin ba mutum ɗaya ne ke kan shi ba, a cikinsa akwai Senior Advocate of Nigeria da ke kan wannan ra'ayi. Kuma ƙara kalan ɗaya doka da ta yi wannan soja amfani fa shi. Na farko shi umarni aka bashi. A inda ya ce fa farar hula mutum ɗaya ne zai iya bawa wannan soja umarni ya bari Wike ya shiga wajen wannan fili. Wannan farar hular kuwa shine shugaban ƙasar Najeriya. Ko ministan tsaro wato Badaru ko da shi da mataimakin shi ba shi da hurumi ya dakatar ko ya sa wannan soja ya sauke wannan umarni nashi. Ya ƙara cewa ai laifin Wike ne da bai kira wanda ya ba shi umarni ya jira wannan gona ba. Alayar ne kawai da na gaya muku ana maganganu da yawa akan Wike. Duk wanda san Wike ya san da cewa mutum ne mai taurin kai. Yana da fada kyakkyawa ƙarƙashin Babura Tinubu. Faɗan da suka yi da gwamnan Rivers yana kan minista ɗin nan fa sai da ya kulla kular da ya sa allegedly ake shirin a cire aka cire wannan aka sa cire gwamnan Fubara na Rivers. So akwai dalilin da yasa mutane suke jin shakkar Wike. To kuma na mene kamar da na gaya muku ni ba na son gaskiya a hukunta wannan soja. Normally ya burge ni ya kuma ƙara burge. Duk dai abin da ya faru zan sanar da ku insha Allah. To fa a na farko ministan Abuja Wike ya tara gidan jaridu ya kwarara musu bayanai biyo bayan hatsaniya ko in ce ca'insar da suke tsakanin shi da wannan sojan YM Yarima. A cikin wannan press conference ɗin da ya tara fa ya faɗi maganganu da yawa, amma ku biyo in taƙaice muku su cikin mintuna kaɗan. Na farko akan magana fa Wike ya ce fa shi yana karrama sojoji da duk wani mai sa kaki a Najeriya. Da haka ba da matsala da duk wani mai sa kaki. Amma na da matsala da yadda ake ba wa mai kaki oda ko umarni ya je tsaya a wajen da bai dace ba. Ya ce har yanzu ba zai sanar da hukumar rundunar sojin Najeriya domin asalin mai filin yanzu shi civilian, kuma tun da ya zama civilian ba zai ba wa soja oda ya je ya gade masa fili ba. Sai na ce fa a wannan abin da ke faruwa laifin wannan sojan YM Yarima ne, domin tun da aikin da aka sa shi ba aikin bautar ƙasa ba ne, shi kuma aikin sa ne bauta ƙasa, iya da dama ya ce ba zai yi ba kuma bai saba dokar ƙasa ba. Sai na da cewa fa tsohon Chief of Army Staff na Najeriya wato Buratai shine ya umarci General Commanding Officer a yayin da Wike ke gwamna a shekarar 2019 a jihar Rivers Da a je a kashe Wike. Ya ƙara cewa Buratai ya umarci da cewa ƙwace masa nasarar da ya ci ta zaɓe. Wanda nan take Buratai ya bashi martani fa yake cewa wannan zargin da ya mai illa ne, kuma yana so ya iya amfani da wannan zargin ne fa ya soki rundunar sojin Najeriya da cewa suna yin abu ba a bisa ka'ida ba ko ba a bisa doka ba. Sannan a furici na gaba, Wike ya amfani da wannan dama fa ya ba wa manyan manyan shugabannin Najeriya wanda a cikin aikin da yake a Abuja ya je ya taɓa ƙwace filayen su fuska suka same shi aka sasanta. A cikin su ya lissafa har da Chief Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wike ƙara cewa ku kuma marasa aikin yi, 'yan social media masu yaɗa labarin ƙarya da cewa an ci masa mutunci a Abuja, to fa ku shiga taitayin ku. Har kuna cewa wai ya haɗa daidai shi a Abuja. To kun ji kunya domin kun ajiye gaskiya a gefe, kun bi son zuciyarku. Domin a wannan makalar fa iya da dama da ikon zai je ga wannan fili a matsayinsa na ministan Abuja, kusan zaka ce gwamna. Shi kuma soja me kai shiga din fili? To a ƙarshe da wannan press conference ɗin da Wike tara fa, bai dai an tambaye kowane ɗan jarida ba. Wanda hakan ya saba da yadda ake tara gidan jaridu fa. Ka tara suka ƙi bari su tambaye ka, wanda hakan ya saba su cewa fa wannan kawai baya sanya an tambayar mutane ne ko wannan press conference ɗin bai ba. Kamar da na gaya muku, bana so a hukunta YM Yarima. Kuma ni gaskiya da ya tsaya akan wannan ya bada ansa nan bai ji tsoron Wike ba, ya burge. Ta magana ta gaskiya, ina tsoron masa Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya jiya mana alkhairi. Allah sa mu dace.